Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin kallon wasu gagarumin bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin nasarori da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka samu wurin tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Kamar dai yadda kuke ganin, wannan yana ɗaya daga cikin fitanannun kasurguman 'yan bindigan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya ma dai za mu ce baki ɗaya. Ha kuma zalika dai za dai ku ji irin nasarar da aka samu gurin kama Bako Wurgi da kuma irin sharaɗi da kuma irin gargaɗi da kasurguman ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, ya yi akan a gaggauta sako Bako Wurgi ko kuma ya fara kai munanan hare-hare da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. To dai cikin hukuncin Ubangiji dai Bako Wurgi ya bakunta lahira a hannun jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya. Sai mu ga shin me kuma Turjin zai ƙara yi. Kuma kazalika sojojin sun bayyana kan cewa tabbas sun samu wasu gagarumin nasarori da dama a gurin marigayin kafin mutuwar tasa, wanda dai in ba ku manta ba dai shine dai ya kisa sace sarkin Gobir da kuma kashe shi, sannan kuma daga bisani ya hana gawar ma. Isa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyin da za mu sako muku a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai muka yi ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana liking da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum. Wannan shine bawan Allah da Civilian JTF ta yi nasarar kamawa, wadda Civilian JTF wacce take jihar Katsina, wacce take jihar Katsina, wacce take Funtuwa Local Government, wacce take ƙarƙashin Komanda Ahmad Sarki, da komanda na jiha Ahmad Sarki. Shi wannan bawan Allah shi ne wanda Civilian JTF ta yi nasarar kamawa. Shi wannan bawan Allah da Civilian JTF ta yi nasarar kama shi misalin ƙarfe 4 na asuba a gidan shi. Wannan bawan Allah shi ɗan fashi ne, shi kidnapper ne, shi ɗan koren shanu ne. Wannan bawan Allah su ne ɓata garin da suke yawo a cikin al'umma wanda suke kassara rayuwar ɗan adam. Me sunanka?
Sunana Suleiman Salisu.
Da ban ji ba.
Suleiman Salisu.
Suleiman Salisu. Wannan bawan Allah shi ne mai sunan Suleiman Salisu. Wannan gari?
Bakin Dutse.
Bakin Dutse.
Eh.
Wannan bawan Allah shi ne Suleiman Salisu wanda ke Bakin Dutse, kamar yadda kuka ji daga bakinsa haka. Suleiman Salisu, ina so za ka gaya mun ayyukan da ka aikata.
Allah, mun je mun ɗauko wata mata a unguwar Yawa. Aka bani 50,000 cikin kuɗi. Amma ban san mata marigaya Alhaji Umaru. Sai wasu shanu da muka koro can gabas da Bakori. Masu shanun ma ba mu sai da su ba, an ke su a
Zan ma wata yar tambaya guda yar kaɗan. Ita wannan mata a ina kuka ɗauko ta?
Unguwar Yawa.
A unguwar Yawa?
Eh.
Matar waye?
Marigaya Alhaji Umaru.
Da kai da waye da waye kuka je ɗauko ta?
Da ni da Yalo da Nura Ofisa, shi ya kira mu. Ya ce mu zo mu ɗauke ta.
Nura Ofisa, wato shi ya muku informancin zuwa ɗaukar wannan mata kenan.
Eh.
Nura Ofisa ɗan ɗan waye, kuma ina ne garin su?
Ɗan ɗan na Bashiri ne, a Daurawa yake.
Nura Ofisa shine ɗan ɗan wani bawan Allah da ake ce ma na Bashiru wanda ke zaune cikin garin Daurawa. Wannan shi ya yi informancin zuwa ɗaukar wannan mata, matar Alhaji Nura da ke unguwar Yawa, kamar yadda ya faɗi, Alhaji Umar da ke unguwar Yawa, kamar yadda ya faɗi da bakinsa. Aha, lokacin da kuka je, an yi dawa-dawa aka harba a wurin?
Eh. A lokacin ba wanda aka harba.
Amma an yi harba-harba ko ba yi ba?
An yi harbe harbe, amma ba wanda aka harba.
Kamar ku nawa kuka je?
Mu mutum shida ne.
Ko mutum shida, dawa dawa dawa?
Akwai Sani, Yalo, sai Nura, sai Sirajo, sai ni, sai Nura Ofisa.
Wannan kamar yadda ya ambata da bakinsa haka ya lissafa bayan Allah da suka ɗauka. Da haka suka ya lissafa bayan Allah da suka zo suka ɗauki wannan baiwar Allah. To sai tambaya ta biyu, wani dajin kuka kai ta?
Dajin abun nan wancan na Kaduna.
Dajin Kaduna, ƙarƙashin dabarwa?
Ƙarƙashin dabar abun nan Buharin Yadi.
Ƙarƙashin dabar Buharin Yadi.
Eh.
Sai kaman ka taɓa tashi ka bar garin nan ka koma wani gari da zama?
Eh, na je na zauna a Kaduna ne, ƙaramar hukumar Kujama.
Ƙaramar hukumar Kujama.
Eh.
Da ka koma ƙaramar hukumar Kujama da kuka so sata, waye mai gidanku?
Marigayi Iliya.
Marigayi Iliya shine mai gidanku?
Eh.
Ina kuke samun ƙarafun da kuke sata a Kaduna?
Hannun shi.
A hannun marigayi Iliya.
Eh.
Ba wata sata da kuke wacce ta baka tsoro a jihar Kaduna?
Eh, sau ɗaya ne. Wasu shanu da muka taɓa korowa, ma'aikata suka kwanta mana kan titi. Sojoji.
Sun kashe wasu ko ba su kashe ba?
An dai halbi mutum ɗaya, ba wanda suka kashe.
Amma sun harbi mutum da ku kun kashe wani ko ba ku kashe ba?
Ba wanda muka kashe, ruga muka.
Ruga kuka yi.
Eh.
Wannan bawan Allah shine wanda ya tabbatar sun zauna a Kaduna State, jihar Kujama, local Kujama local government. Sun zauna sun yi ɗauki ba daɗi a maganar sata a jihar Kujama local government. Har ma wata rana sun koro wasu shanu, ma'aikata suka kwanta musu, ma'aikatan suka ci nasarar harbin guda ɗayan su a kafa, wanda su kuma suka samu nasarar tserewa, ma'aikatan suka karɓi dabbobin. Baya da nan, ina kuka je wata sata wacce ta baka mamaki ba a cikin garin nan ba?
Bayan nan sai dai wadda muka je wajen Bakori.
Wajen Bakori.
Eh.
Su kuma me ko mutum kuka ɗaya ko kuwa?
A'a, shanu ne.
Shanu kuka ɗauko?
Eh.
Shanun sun kai nauyin guda nawa?
Ba za su wuce 35 ba.
Guda 35. Wannan bawan Allah shine wanda ya ce sun je bayan garin Bakori sun ɗebo wasu shanu wasu wanda ba su wuce kai miƙadin 35. Zan ma wata tambaya, fashi sau nawa kuka tara hanyar Zaria da kai?
Da ni sau biyu.
Sau biyu?
Eh.
Da kai da waye da waye kuka tarba wannan hanya sau biyu?
Gaskiya daga ni sai wani wanda ake ce ma Kabiru.
Na.
Sai Gurgu. To ni dai cikin mu dai wa'inda na sani kenan.
Wato waɗannan wannan bawan Allah shi ne ya ce sun tarba hanyar Zaria sau biyu, amma dai mun san ba sau biyun ba ne, ya dai takaita ne, tare da wani bawan Allah da ake ce ma Gurgu da wani Kabiru da sauran abokan aikin da ke cikin daji waɗanda suka aka ɗebo suka zo, dan bai san su waye ba. Waye mai gidanku akan tara hanyar wannan hanyar Zaria?
Audu.
Shine Shine mai gidanku wanda da shi ne yake ta saba ku karafin da kuke tara hanyar?
Abdullahi. Shi ne yake taho da yara daga daji ba.
Ya Abdullahi ke taho da yara daga daji?
Eh.
To wane ne kuma yake da bindiga a nan wacce kuke haɗuwa da ita kuke tara hanyar Zaria?
Sunusi.
Sunusi.
Eh.
Sunusi na da yara?
Yana da yara.
Ku nawa ne yaransa?
Ni ba cikin yaransa nake ba.
Kai abokin aiki ne?
Eh.
Yaransa guda nawa ne?
Guda biyar.
Da waye da waye?
Akwai Kabiru. Akwai Ya'u. Akwai Ila. Zakara. Sai Bature.
Su ne yaran wa?
Yaran Sunusi.
Su ne yaran Sunusi wanda ke ina?
Wanda ke Yar Tafki, Sabon Layin.
Wanda ke Yar Tafki, Sabon Layin Sunusi.
Eh.
Waɗannan su ne yaransa, kuma shi yana wannan shi abokin aikinsa ne, ba yaransa ba ne. Amma yana da kwamfamin cewa Sunusi yake da karafin da ake zuwa ana tarba wannan aiki kuma a gayyato wasu daga daji. Nawa nawa kuke rabawa idan kun yi?
Ya danganta da yanayin abin da aka samu ne.
To, kamar da ka mu koma ba dan matariya kaɗan, kamar da kuka ɗauki wannan baiwar Allah.
Eh.
Matar waye?
Alhaji Umaru.
Matar Alhaji Umar. Nawa ka samu a cikin hidimar?
50,000.
50,000 ka samu. To, sai mu dawo gaba. Shi Gurgu iya fashi yake yi ko akwai wani abu da yake yi?
Eh. Yana yin fashi kuma yana zuwa sata.
Yana Yana fashi, yana zuwa satar dabbobi.
Satar dabbobi. Eh.
Kaman kun taɓa taraba hanyar Mai Ganji ne ko ba ku taɓa ba?
Ba mu taɓa tarba hanyar Mai Ganji ba, ai dai wannan ta Zaria.
To dai wannan ta Zaria.
Eh.
Wannan bawan Allah shine wanda ya tabbatar mana da cewa wannan hanyar ta Zaria su suke tarbe ta. Shine wannan Civilian JTF wanda take jihar Katsina, wanda take Huntuwa Local Government, wanda Civilian JTF ta zauna ta yi shira da shi domin ya tabbatar mata da irin abubuwan da suke aikatawa, kuma ya tabbatar. Roƙona da nake dan Allah da manyan mutane da ke ƙasar nan, idan kuna ganin irin wannan, dan Allah ku dinga bin diddigi domin ku ga hukunci ya tabbata kansu. Civilian JTF za ta yi gaggawar handle ta yi ga police station mafi kusa domin police ya ƙarasa bincike a kan shi.
Sai zan wani maka wata tambaya. Civilian JTF ta buge ka?
A'a.
Na zage ka?
A'a.
Wannan bawan Allah shine wanda civilian JTF ta kama ba tare da bugu ba tare da zagi ba, kuma ta yi gaggawar bincikensa domin ya faɗi mata gaskiyar al'amari, kuma bai koyi ba. Wannan ladama kai a duniya?
Gaskiya ni dama Allah bai rashin sana'a ne ya sa ni nake yin sata. Kuma na yi da dama gaskiya, ina tun ba zan ƙara ba.
To ya za ka ce da masu aikata halaye irin wannan?
Gaskiya kamata ya yi su daina, don ba sana'a arziki ba ce.
Yanzu kana ganin idan civilian JTF ta ɗaura gindi aka samu maka alfarma, za ka bar wannan ayyukan da kake yi?
In Allah ya da yanzu haka ma magana da ake, yalla bai, na daina. Tunda
To zan tambaye ka wani abu na biyu. Tsakaninmu da kai akwai me?
Akwai alfarma.
To da Allah za mu yi maka idan Allah ya sa mun kai kamar Allah ta ga police sun ƙara bincike, ka ji tsoron Allah akan wannan halaye da kake, ka ji tsoron Allah.
In Allah ya yarda, yalla bai, ba zan ƙara ba, na daina.
Masu sauraro, kamar dai yadda kuka saurara daga bakin wannan ɗaya daga cikin kasurguman 'yan bindigan da suka jima suna aiwatar da ta'addancin su a sassan arewacin ƙasar ta Najeriya daban-daban, a wannan wuri zuwa wancan guri. Shin masu sauraro, wani irin hukunci kuke ganin ya dace a ɗauka akan wannan kasurguman? Duk da kun dai ji irin kalamai da ya furta da bakinsa wanda jami'an JTF suka samu nasarar cafko shi, kuma kazalika kun dai ji yadda ya faɗa babu takura, ya faɗa irin abubuwan da suke kaɗan daga cikin irin abubuwan da suke aiwatarwa. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka a kansa? Muna so da ku dinga bayyana mana irin naku ra'ayoyin, domin kuma ku ci gaba da bibiya idan an kama daga ƙarshe dai ku ga shin me ake yi akan 'yan tada ƙayan bayan. Haka kuma zalika dai, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya faɗi umarnin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya basu kan ayyukan ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba sojojin Najeriya umarni kan ayyukan ta'addanci. Tinubu ya umarce su da su tabbatar da cewa an kawo ƙarshen ta'addancin 'yan bindiga a cikin wannan sabuwar shekara da za mu shiga ta 2025. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle shi ya bayyana hakan a ranar Asabar 21 ga watan Disamban shekara ta 2024, kamar yadda gidan jaridar The Nation ta rawaito. Matawalle ya faɗi hakan ne yayin da yake jawabi ga mambobin jam'iyyar APC a gidansa da ke Gusau a jihar ta Zamfara da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Ministan ya tabbatar da cewa sojoji za su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun cika umarnin shugaban ƙasa, kamar yadda Daily Post ta rawaito. Ya ce gwamnatin tarayya ta kammala shirye-shirye domin tura ƙarin sojoji da kayan aiki zuwa wurare da rikici ya fi tsananta a yankin arewa maso yamma. Gwamnatin tarayya da manyan hafsoshin soji suna cikin damuwa matuƙa kan batun masu ba 'yan bindiga bayanai. Wannan shine babban ƙalubale da ya hana nasara akan yaƙi da 'yan bindiga, kamar yadda Matawallen ya ce. Ya ƙara da cewa Matawalle ya koka cewa masu ba 'yan bindiga bayanai, inda ya ce suna daga cikin al'ummar yankunan da suke sayar da imaninsu domin neman kuɗi. A kazalika dai Matawallen ya ƙara zargi akan cewa tabbas mutanen da ake zargi, musamman ma irin sarakunan gargajiya da kuma infoma infoma waɗanda ake kamawa suna taimakawa 'yan ta'adda, to lokaci yayi da ya kamata su gaggauta ajiye makamansu da kuma gaggauta ajiye wannan mummunar aƙidar tasu su tuba. Matuƙar idan fa ba haka ba, to fa tabbas za a iya fuskantar gagarumin tashin hankali, domin fa yanzu sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma jami'an tsaro sun shirya domin tabbatar da tsaro da kuma kawo ƙarshen duk wasu ta'addanci da ke ci gaba da ƙara gudanuwa a ƙasar ta Najeriya, inda Matawallen ya shawarci waɗanda bakin su ɗaya an bindiga kan cewa su gaggauta tuba kuma su gaggauta yin nadama. Haka kuma zalika dai muka koma can jihar Katsina, inda gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya ziyarci majinyata da ke samun kulawa asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Katsina. Gwamna Raɗa ya kai ziyara ne a ci gaba da ƙoƙarin da yake yi na tallafawa waɗanda matsalar tsaro da sauran masu fama da rashin lafiya a jihar ta shafa. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Ibrahim Kaula Muhammad ya sanya a shafinsa na Facebook. A yayin ziyarar ta ranar Asabar, gwamnan ya mai da hankali musamman ga mata Mata tara da aka ceto kwanan nan daga hannun 'yan bindiga waɗanda ake kula da su a asibitin. Sanarwar ta ce Gwamnan Raɗa ya kuma jajanta wata mata da ta haihu a lokacin da aka yi tsare da ita a hannun 'yan bindiga. Ya kuma umarci asibitin da su ba da cikakkiyar kulawa ga dukkanin mutanen da aka ceto daga wajen 'yan bindiga. Ya kuma ba da tallafin kuɗi domin sauƙaƙa musu komawa gidajensu lafiya bayan an sallame su daga asibiti. Gwamna Raɗa ya nuna kulawa a asibitin tare da tattaunawa kai tsaye da marasa lafiya, neman jin yadda lafiyar su take tare da tabbatar da samun kulawa mai inganci. Ya kuma bayar da tallafin kuɗi domin rage musu nauyin kuɗaɗe da ake kula da su, kamar yadda Ibrahim Kaula Muhammad ya wallafa. A kazalika dai, har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya tana bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta kawo ƙarshen ɓata gari da suka jima suna addabar ƙasar. Sai dai kuma wata garkuwa yadda aka ba 'yan bindiga kuɗin fansa har naira tiriliyan 2.2 a wannan shekara ta 2024 da muke ciki, kamar yadda NBS, cibiyar ƙididdiga ta ƙasa, ta bayyana rahoton. Cibiyar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar da sabon rahoto da ya bayyana irin yadda garkuwa da mutane da kashe-kashe suka addabi Najeriya, inda dai ta bayyana irin maƙudan kuɗaɗe da kuma tarin ta'addanci da gudanar da kuma tarin mutanen da aka kashe, wanda ta yi tar da Allah wadai da irin wa'annan maƙudan kuɗaɗe da 'yan Najeriya suka biya har sama da naira kusan naira tiriliyan 2.2, wanda gaba ɗayansu dai kuɗin fansa ne. Fiye da naira tiriliyan 2.2 aka biya a matsayin kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane a Najeriya tsakanin Mayu shekara ta 2023 zuwa Afrilu shekara ta 2024. Arewa ta yamma sun biya kuɗi kimanin naira tiriliyan 1.17, sai arewa ta tsakiya naira biliyan 469, sai kudu maso yamma naira biliyan 248.78, arewa maso gabas naira biliyan 110, naira biliyan 166.14, sai kudu maso kudu naira biliyan 90, sai kudu maso gabas naira biliyan 85.44. Rahoton ya ce kaso 91 na garkuwa da mutane na neman kuɗin fansa ne, yayin da kaso 2 ne suka danganci manufofin siyasa, ta'addanci ko sauran muggan laifuka, amma duk sauran ana gudanar da su ne saboda cin zarafin al'umma. Duk da yawan sace-sacen mutane da aka samu a bana, gwamnati a matakai daban-daban suna ikirarin cewa suna matsar ƙoƙari kan tsaro. Sai dai kuma har yanzu 'yan ƙasa fa suna ci gaba da bayyana kan cewa babu wani abin da gwamnati take taɓuka a harkar tsaro, face ma irin yadda kusan tsaro ke ci gaba da ƙara laƙume rayukan mutane da kuma kawo ƙarshen mutane a garuruwansu. Da ɓangaren garkuwa da mutane, an bayyana cewa mutane akalla sama da mutum miliyan 1,668,144 ne aka yi garkuwa da su a karkara, yayin da aka yi garkuwa da mutum 567,850 a birane. A arewa maso yamma ne ya fi samun garkuwa da mutane, inda aka sace mutane akalla sama da mutum miliyan 1,420,307, sai arewa ta tsakiya inda aka yi awon gaba da mutane akalla sama da mutum 317,837, da kuma kudu maso gabas, a nan kuma an yi awon gaba da mutane 110,432. Inda da Cable ta wallafa cewa rahoton ya nuna cewa kaso 82.1 cikin waɗanda aka yi garkuwa da su an sako su, yayin da kaso 12 aka kashe su, sai kuma kaso 3.3 har yanzu suna tsare a hannun maharan, wanda har kawo yanzu dai babu wata ɗuriyansu, babu wani ma'ingantacciyar magana a kansu.